Fansar Mace Episode 7. Tun daga wannan rana Alisha ta ci gaba da rayuwa a gidan ɗan gaske, kuma har izuwa yanzu bai san da baƙuwar fuska a gidan ba. Haka Samir, dan Alisha kullum tana ɗaki saboda ƙafanta ba ta fita ko ina ko zuwa bakin ƙofa, daga ɗaki sai ɗakinta. Sai dai Adda da su Zainab suna shiga gurinta, haka Maryam ma tana leƙo ta su ɗan taɓa hira. Yau ya kama kwananta 4 cif a gidan, kuma ƙafanta ya warke saboda ba ta da ƙyan jiki ko kaɗan. Ciwo na saurin warkewa in ta ji, sannan ba ta wasa da magungunan da Haidar ya kawo mata, saboda yadda take Allah Allah ƙafar ya wanke domin ta fara tsara shirinta na gaba. Yau saura kwana 3 date ɗin da ta rubutawa Chukwuemeka Peter ya cika, hakan ya sa ta matsu ta warke. Yau da safe ta farka ta ji akwai buƙatar ta je can gida ta dubo Inna. Wanka ta yi ta sa abayar da take cikin kayayyakin da su Amira suka kawo mata a cikin akwati. Hula ta sanya a kanta, sannan ta fara tunanin ta ya za ta yi ta fice a gidan nan. Ina ta san za ta ce musu za ta je? Gaba ɗaya lissafinta ya toshe. Faman Safa da Marwa kawai take yi a ɗakin, ta rasa yadda za ta yi. Maryam da fitowarta daga wanka kenan ta hango Samir zaune cikin kujerun da suke falon su yana kallon waya. Ya mayar da hankalinsa da imaninsa gaba ɗaya akan wayar. Hakan ya sa tunaninta ya ɓata ɗaya daga cikin biyu. Ko waya yake yi ko kuma dai video call, kasancewar ya bata baya ya sa sam bai san da zuwanta ba. Ko da ta iso, abin da ta gani a wayansa ne ta ji jiri na ƙoƙarin zubar da ita a ƙasa. Cikin ƙanƙanin lokaci hawaye ya soma wanke mata fuska, domin kuwa kama sa ta yi yana video call da ɗaya daga cikin 'yan matansa, yarinyar tsiya, yarinyar ba kaya haihuwar uwarta, babu komai jikinta, tana nuna masa jikinta tare da yin wasu irin abubuwa marasa kyan gani. Cikin fushi ta sa hannu ta fuske wayar, bata yi tunanin komai ba ta buga sa da bango. Ya yi raga-raga. A zabure ya tashi yana kallon yadda wayarsa ta tashi a cikin aiki, domin ba za ta sake moruwa ba. A fusace yake kallonta, ransa in yayi dubu ya ɓaci. Idanunsa har wani shigewa ciki suke yi tsabar ɓacin rai. A tsawace ya ce, "Maryam, ke wace irin daƙiƙiyar mace ce? Wannan wani irin dabbanci ne za ki fasa min waya? Ko da kuɗinki na siya?" Ita ma cikin ɗaga murya kamar yadda ya ɗaga mata ta mayar masa da, "Kai ne zan cewa wani irin daƙiƙin mutum ne wanda bai san darajar aure ba, saboda rashin mutunci har ya kai a falona ka zo kana wayar batsa da wata tsinanniya karuwa. Wallahi Samir, na yi da na sanin aurenka, na yi da na sani ban taɓa sanin kai jahili mara tarbiyya ba ne sai da na fara rayuwa da kai." Wani irin lafiyayyen mari ya ɗauke ta da shi kafin ta gama dawowa hayyacinta, ya zare belt ɗin wandonsa ya hau kanta da duka kamar wanda Allah ya aiko sa. Maryam da yake ita ma ba baya ba wajen zafin zuciya, da ta ga yana ƙoƙarin kashe ta da duka, ta rungumo jug ɗin glass ta buga masa a kai. Da sai da ya sanya ƙara ya ja baya, ita kuwa tana haki tana kuka, gaba ɗaya muryoyinsu ya cika part ɗin. Tana kuka da haki ta ce, "Wallahi na gaji, ba zai yiwu ka mayar da ni jakarka ba. Yau ko ni ko kai ne, ko ka kashe ni ko kuma ni in kashe ka. Shege ka fasa." Ta faɗa tana ɗaukan kofin glass ɗin ta riƙe a hannunta tana kuka. Adda da fitowarsu kenan da su Amira za su je dining domin ɗaukan breakfast suka yi jiyo hayaniyar da ke tashi a part ɗin Samir. Hakan ya sa Adda ta gane faɗa suke yi, da sauri ta nufi part ɗin. Ita ma Alisha da ta ji hayaniya ya yi yawa ya sa ta nufi part ɗin. Isan su part ɗin ya yi daidai da ɗaga hannun da Samir ya yi zai watsa mata mari. Adda ta yi saurin faɗin, "Kar ka kuskura ka ɗaura hannunka a kanta Samir. In ba haka ba ranka zai yi matuƙar ɓaci." Kallonta yayi yana watsa mata mugun kallo kamar wanda ya ga sa'arsa. Cikin raini ya ce, "Ke kuma awa da za ki shigo min part har ki sa baki a abin da ya shafe ni da iyalina?" Da zallar al'ajabi Alisha take kallon Samir, jin yadda ya gasa wa Adda magana kamar yadda yake magana da sa'arsa ko na ƙasa da shi. Bata taɓa tunanin fitsararsa ya kai nan ba. Ta san Adda kishiyar mahaifiyarsa ce, amma ta yi tunanin yadda Haidar yake girmama Hajja Hauwa, haka yake a ɓangaren shi ma Samir. Ashe sam baya ganin girman Adda. Adda da duk sun saba da halinsa ne ta shigo tana riƙo Maryam da ke ta kuka Ga shatin tafin hannunsa kwance a saman fuskanta. Me yasa baka da imani ne Samir? Yau ko sati ɗaya ba a yi da suna ba. Yarinyar nan ba ta da ƙwari amma yake kai zalunci shine a gabanka har ka iya sa ƙaton hannayenka a jikinta. Dalla malama, ki kwashe ruɓaɓɓun ƙafafunki ki fice min a falo. Kar ki sake shigowa inda nake. In kuma ba haka ba wallahi duk abin da ya biyo baya ke kika jawo kanki. Adda da yanzu ranta ya ƙololuwa gurin ɓaci ne ya sa ta haɗiye wani yawu mai ɗaci. Yo to ko ni ma za ka dake ni ne fitsararre, ko za ka dake ni na ce? Cikin hayayyaƙowa kamar zai kai mata duka ya ce, ai sai dai baki yi abin dukan ba. Kika yi abin duka wallahi tsaf zaki da ku. Tsaf zaki da kuɗin munafukar banza da wofi. An gaya miki ban san duk wani makircin da kike kimtsawa a gidan nan ba ne? A fuska kamar ta Allah, aikin banza aikin wofi. Ki yi taka tsantsan da ni a gidan nan. Wallahi dan in kika ci gaba da shiga gonata to tabbas sai na miki abin da mijinki ba zai so ba. Cabɗijan. Wannan shine abin da Alisha ta faɗa a ranta. Mamaki da al'ajabi ya hana ta ko ƙwaƙƙwaran motsi. Amira ce ta fita a falon da gudu domin ta yanda Samir yake magana yana nuna Adda da yatsa yana motsa ta tsaf zai iya cewa zai dake ta don ba hankali ne da shi ba. Da gudu ta faɗa falon Haidar ta same sa yana ɗaura agogon hannunsa. Ganin yadda ta shigo masa falon ko sallama babu ne ya sa shi dubanta da alamar tambaya. Uncle Haidar, wallahi ya Samir gashi can yana ƙoƙarin dukan Adda saboda ta hana sa dukan Anty Maryam. Ai bai ko tsaya gama sauraron ta ba ya fita a ɗakin a harzuƙe yana jin wani ɓacin rai na taso masa, idanunsa har ba sa ganin hanya da kyau. Ƙirjinsa na bugawa fat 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 domin an taɓa abin da ba zai iya kawar da ido ba, saboda a taɓa masa Adda ƙwara a yi duk uwar uban da za a yi. In kana son ganin zazzaƙuran ɓacin rai na Haidar to a taɓa Adda, nan ne yake juyowa ya koma asalin Aliyu gadangansa sarkin fushi da zuciya. Yana shiga faɗin ya soma tattara hannun rigarsa sama yana tafiya ne kawai bai san inda zai wurga ƙafafunsa ba. Muradinsa shine ya sauke hannunsa akan Samir kawai. Hakan ya sa ya yi shigowar falon ko lura da ita bai yi ba akan hanyarsa ba. Ya buge ta da sai da ta sa ta kusan faɗuwa. Da ƙyar ta samu ta tsaya akan ƙafafuwanta ta dube sa a mamakance. Yana isa ya kai masa naushi mai kyau a fuska. Samir bai gama dawowa daidai ba Haidar ya haushi da muguwar duka kamar shi ne babban babba a kansa. Duka yake masa yana zazzaginsa, muryarsa na sarƙewa tabbacin rai ɓacin rai wasu maganganun ma bai san yana faɗa ba. A jikinsa kakkarwa kawai yake. Duk yadda Adda take ihun kiran sunan Haidar kan ya rabu da Samir amma a banza bai ko kalli inda take ba balle ya yi abin da ta ce. Da ƙyar ta iya shiga tsakaninsu tana yi wa Haidar faɗa. Baka da hankali ne Haidar? Samir kam ba yayanka ba ne. A zuciya ya ce, ni ba yayana ba ne, matuƙar zai ce zai dinga miki fitsara to wallahi zan illata sa a gidan nan. A kanki zan iya kashe mutum. Ya faɗa yana huci kamar zaki. Ai dama saboda an ga uwata ba ta gidan nan shine yasa ake yi min duk abin da aka ga dama. Amma duk sai na yi maganin ku ɗaya bayan ɗaya. Ya yi maganar yana fita fuwu a falon ya bar su tsaye. Sosai Alisha ta yi mamakin yadda lamarin Haidar ya ba ta taɓa tunanin haka yake da zuciya da fushi ba. Kallon yadda jikinsa yake rawa kawai take yi. Duba da yadda ya kasance mutum mai matuƙar sauƙin kai da kuma haƙuri da kulawa tare da tausayi. Babu wanda zai yi tunanin yana da zuciya irin haka. Amma da yake Hausawa sun ce a guji fushin mai haƙuri saboda fushinsu sam ba shi da kyau. Lallai ka ji sunanka Aliyu Haidar, domin duk masu wannan suna an yi amanna suna da zafin zuciya. Ta faɗa a zuciyarta tana jinjina kai. Ruwan sanyi Amira ta miƙo wa Adda ta basa, da ƙyar Adda ta samu ya zauna ta basa kofin ruwa ya sha kafin ya soma sauke a jijiyar zuciya mai zafi. Don Allah duk abin da Samir zai yi a gidan nan Haidar, don Allah ka daina biye masa. Ka san yadda mahaifinka yake son Samir, baya son abin da zai taɓa sa. Ko ba ma wannan ba, Samir ɗan uwanka ne na jini duk da mun san halinsa. Sosai take yi masa magana cikin rarrashi don ta san menene Haidar, abu ɗaya abu baya wucewa ta da daɗi a gunsa, musamman yin abin ya kai ƙololuwa wajen ɓata masa rai. Hakan ya sa take ta tausansa saboda ya sauko kafin ɗan gaske ya neme su. Adda ai shi ba mahaukaci ba ne da duk sanda ya tafka kuskure sai a ce kar a biye sa. Yanzu Maryam yaushe yaushe ta haihu?
Da har zai zagaye yana dukanta. Zage yana dukanta, ko kuma ke sa'arsa ce da zai tsaya yana mayar miki da magana har ya nuna ki da hannu? Yana faɗin hakan ya miƙe zai fice a ɗakin, idonsa ya sauka a kanta tana tsaye rakuɓe a jikin ƙofa. Tunawa ya yi lokacin da ya shigo ita ya buge ya wuce, hakan ya sa ya ce sorry ya bar ɗakin, duk bayansa suka bi da kallo. Adda haƙuri ta bawa Maryam game da abin da ya faru tare da sanar da ita komai lokaci ne, wata rana in an ce ya sa hannu ya dake ta ba zai yi haka ba. Tunda ta zo gidan sai yau ta sako ƙasa falo ganin goge-gogen da 'yan aikin gidan suke yi bai gogu ba ne ya sa ta ɗauki towel ta soma gogewa cikin gaggawa. Ɗan gaske ya buƙaci ganin Maryam, Samir, Adda tare da Haidar a babban falo. Bayan duk sun hallara ne ya soma magana. Yanzu ni kuke so ku mayar mutumin banza a cikin garin nan kenan? Kowa gidansa shiru babu hayaniya, amma banda gidana. Kai Haidar, akan me zaka sa hannu ka daki ɗan uwanka? Baba, ƙoƙarin dukan Adda fa yayi, katse sa yayi ta hanyar ɗaga mai hannu ya ce, yi mun shiru, ai duk ya sanar min abin da ya faru. Da kake cewa yana ƙoƙarin dukan Hajja Zuwairiya ɗin, ya dake ta ɗin ne? Na ce ya dake ta? To kar in sake ji ka ɗauka hannunka a kansa ko da wasa. In kuma ba haka ba sai na yi mummunar saɓa maka. Rai a ɓace ganin yau ma ya goyi bayan Samir kamar koyaushe. Baba, matuƙar ka san duk sanda ka buƙaci ganin mu kuma ka san bayan rashin gaskiya za ka bi, to don Allah kar ka sake kirana, ka ɗauki matakinka kawai yanda ka so. Duk yanda Samir yake cin mutuncin Maryam ko kuma ya yi wa Adda rashin kunya, baka taɓa tsawatar masa ba. Ko da yaushe nunawa kowa kake yi duk abin da yake yi akan daidai ne. Yanzu let's say Amira ce ko kuma Zainab ko kuma dai Yusra ce Allah ya haɗa ta da miji kamar Samir. Ya za ka ji ‘yarka a ce mijinta ya mayar da ita jakarsa? Duk abubuwan da yake yi ina iya ƙoƙarina wajen ganin na kau da ido na a kai, amma yanzu kam wallahi mun ƙulla ƙafar wando ɗaya da shi. In dai ba zai riƙe girmansa ya san shi ne babba ba, to kuma ni zan taimaka masa in mayar da shi kan hanyar matsayinsa. Ɗan gaske bai nuna ɓacin rai ko kuma mamaki da yadda Haidar ya yi masa magana ba. Don in dai sabo ya saba, Haidar kar cikin yaransa shi ne baya jin tsoronsa, baya shakkar mayar masa da magana a duk sanda ya so. Duk maganar da ya zo masa baya tunanin furta masa shi. Tun yana yaro ya yi ƙoƙarin tanƙwara sa, amma taurin kai ne da shi. Hakan ya sa yana ji yana gani Haidar ya taso cikin rashin tsoronsa da rashin jin maganarsa. Wannan dalilin ya sa ya gane Haidar shine jarrabawarsa. Duk da yanda kowa ke yabon halinsa, amma shi sam ya gaza ganin kyawawan ɗabi'un Haidar ɗin, saboda shi gani yake kawai Haidar raina sa yayi da ya kai ga baya tsoronsa. Ita dai Alisha goge-goge da yake ya kasa ƙarewa take yi yau. Drama da take gani a wannan gida ya yi shocking ɗinta. Lamarin gidan ɗan gaske ya bata mamaki. Kowa da ɗabi'arsa, kowa da irin tashi matsalar. Daga ɗan shaye-shaye makashi sai kuma mai baƙar zuciya mara ganin girman ubansa. Daga uba da 'ya'ya kowa da nasa matsalar. Tana aiki amma kunnenta yana kansu. Cikin son naɗe tabarmar borin kunya ya dubi Maryam ya soma bata haƙuri. Sannan ya tursasa Samir ya bawa Maryam da Adda haƙuri, don ya san in ba haka ya yi ba to Haidar zai iya ɗaukan gaba da shi daga nan har shekara 100. Buɗe baki ya yi zai kuma magana ya hango ta tana goge TV stand. Sosai ya zuba mata ido yana mata kallon ƙurilla ko zai tuna inda ya santa, amma ya kasa. Hakan ya sa shi kasa haƙuri ya ce, ke kuma baiwar Allah daga ina? Ko kuma Hajja Zuwairiya sabuwar mai aiki kika kawo? Kallon direction ɗin da Honorable ɗan gaske yake kallo duk suka yi, domin babu wanda ya san tana aiki a gurin. Adda da ta tambaya ne ta ba su amsa da a'a, ba mai aiki ba ce, 'yar cikin dangina ce, sunanta Alisha, kasancewarta marainiya ya sa na ce ta dawo gidan nan ta zauna tare da mu kawai. Oh to, oh to babu laifi, Allah ya ji kansu. Duk suka amsa da amin. Aliyu Haidar ɗago kansa ya yi ya ji yanda ya ji da ya ji yana sara masa saboda ɓacin ran da ya shiga ya saukar masa da matsanancin ciwon kai. Hakan ya sa bai iya amsa shi ba, sai kallonsa kawai ya yi. Na yi maka maganar aure har na gaji, tunda har Baka da zaɓi, to na gama yanke hukunci, zan haɗa ka aure da Minal 'yar wajen abokina Habibu Katanga, saboda ta sanar da ubanta cewa kai take so. Adda tagumi kawai ta yi tana jin ikon Allah, saboda sanin halin ɗan gaske, in yana magana ba a iya sa a ce masa waye waye. Ba Haidar ɗin ne ma yake iya mayar masa da magana duk gidan, amma ta yi mamaki da ta ji wai ɗan gaske da bakinsa yake cewa zai haɗa Haidar aure da Minal, yarinyar da ta sam ba ta da tarbiyya, yarinyar da sam ba tarbiyya ne da ita ba. Girgiza kai ya hau yi alamar ba zai yi ba. Baba, ni fa bana buƙatar a yi mini aure, auren da ba soyayya a cikinsa. Na fi son sai na samu yarinyar da nake so take so na sannan in yi aure. Sannan Minal ɗin da kake magana, yarinyar da kaf Gombe kowa ya san irin hauɗinta. Daka masa tsawa ya yi don zuwa yanzu ya gaji da rashin ɗa'an da Haidar yake masa, domin ya lura shi kaɗai ya raina. Kar in sake ji ka aibata ta, ka ji na faɗa maka. Tun kana yaro kake yin abin da ka ga dama, daidai da sau ɗaya baka taɓa bin ra'ayina ba. Da farko na ce ka shiga arts class, ka nuna min commercial kake so. Haka na haƙura na ƙyale ka duk dan ka ji daɗi. Ka gama secondary school na ce ka tafi England domin karanta yadda za ka zama politician saboda ka gaje ni, nan ma ka bijire min. Bayan ka je ka karanci criminology, nan ma ban ɗauki mataki akan hakan ba. Ka dawo Najeriya na ce ka shiga harkata ta siyasa, ka nuna min kai ka fi ƙarfi zama ɗan siyasa, haka ka je ka zama jami'in bincike. Duk abubuwan da kake yi ba wai ina so ba ne, ina jin ciwo a duk sanda na ce ka yi ka ƙi yi, amma duk sanda na ce ka yi ka ƙi yi, amma ban taɓa nuna maka fushina ba. To ko da mutuwa za ka yi wannan karon sai ka bi zaɓina, domin kuwa aure kai da Minal babu fashi. Ka ji na faɗa maka, shashasha kawai. Nan da kwana 2 za ta zo gidan nan ta yi spending holidays ɗinta saboda ku daidaita junanku. Kowa a falon tsit ya yi tsit yana jin yadda ɗan gaske ke zazzagawa Haidar faɗa. Ke zazzagawa Haidar faɗa. A kasalance ya miƙe yana zura hannayensa cikin aljihu ya ce, "Baba, ni dai ba ni za ka aurawa waccan yarinyar ba, kuma a duk sanda na ji zuciyata tana son wata mace to zan kawo maka maganar aure kai tsaye." Yana faɗar haka ya sa kai ya wuce yana mai nufin ɓangarensa. Karkaɗa ƙafa kawai yake yi yana jin zafin Haidar, amma duk yanda ya kai da yin fushi da shi baya iya ɗaukan mataki a kansa. Sallaman kowa ya yi duk suka watse. Suna barin falon ita ma ta haura sama ta nufan falon Maryam saboda kukan Aryan da ta ji yana tashi, ta yi tunanin Maryam ta shiga wanka ne ya sa yake ta tsala wannan kukan. Ga mamakinta tana shiga ta samu Maryam riƙe da Aryan yana kuka, ita ma tana kuka. A hankali ta zauna kusa da ita tana karɓansa a hannunta tare da soma jijjiga sa. Ai kuwa shiru ya yi yana tsotson hannu. Anty Maryam, ki yi haƙuri, komai ya yi farko zai yi ƙarshe. Kin ga yanzu jego kike yi, kina shiga damuwa zai shafi Aryan. Ta yi maganar muryarta a hankali cikin tsigar lallashi. Share hawayenta ta yi da tissue sannan ta ce, "Alisha, na yi da na sanin auren Samir ya fi sau miliyan. Yau shekarunmu 3 da aure da shi, amma izuwa wannan rana ban san menene dalilin auren ba, daɗin auren ba. Kusan kullum kullum cikin faɗa muke da shi ba akan komai ba kuma face 'yan barikin 'yan matansa da yake da su. Tun ina ganin with time zai daina, amma ko da yaushe sai gaba gaba yake. Haka zai kwanta a kan gadonmu na sunna yana zina da mace a waya. Wani lokacin, wani time ɗin ma in bana nan har kawo su gida yake yi. Ba iya wannan nan matsalar ta tsaya ba. Samir yana shaye-shaye na wuce tunani. Duk sanda ya bugu sai ya zo ya yi ta duka na. Mahaifinsa bai taɓa tsawatar masa ba. Hajji Hauwa ma da ita ce ta haife sa ya raina ta, balle kuma Adda da yake mata kallon mata ganin matar ubansa. Duk gidan nan Haidar ne kaɗai yake iya taka masa birki. Lokacin da ya sake ni ba ƙarami da ƙaramin ciki, Hajji Hauwa ce ta buƙaci in dawo gidanta In ya so in na haihu sai in koma garinmu saboda ni 'yar Bauchi ce. Amma ki duba yanzu na dawo gidansa babu abin da ya sauya, munanan ɗabi'unsa babu ko ɗaya da ya canzu. Sosai ta ji babu daɗi a ranta jin irin zaman auren da Maryam take da Samir. Wannan ya sa ta ƙara tsanansa, ta ƙudiri niyyar yin maganinsa a kan munanan abubuwan da yake yi. Ki yi haƙuri, insha Allah lokaci na zuwa da za ki daina zubar da hawayenki a kansa. Allah zai saka miki. Amma na yi mamakin ganin Uncle Haidar a irin yanayin da na gansa yau. Na yi tunanin shi babu ruwansa, ashe na masa fahimta ne ta baibai. Zaro idanu Maryam ta yi waje tana mai riƙo hannun Alisha. Wa ya faɗa miki? A gaskiya har yau baki san wane ne Uncle Haidar ba. Alisha, shi ɗin mutum ne na musamman. In na ce na musamman, ina nufin musamman. He is not like his father and brother. Domin kuwa duk inda kike neman mutum mai sauƙin kai, kulawa, tausayi, haƙuri, daraja ɗan adam, faɗar gaskiya, ilimin addini da na boko, sanin mutuncin mace, to Haidar shi ne zai zo na ɗaya. Mutum ne da bai ɗauki rayuwar nan da zafi ba, sam bayi da girman kai. Wallahi namiji irin Uncle Haidar shine mafarkin kowace mace. Domin duk macen da ta same sa a matsayin miji, to tabbas ta kasance mai matuƙar sa'a a rayuwa. Domin za ta yi rayuwa da shi ne tamkar saurayi sarauniya. Amma fa akwai zuciya, idan ransa ya ɓaci rikiɗewa yake ya koma tamkar ba shi ba. Sannan abu baya wucewa ta daɗi a gurinsa saboda irin zuciyarsa, wannan kuma da ita aka haife sa. Sannan wani abu dangane da Haidar, bai iya so ba, in yana son abu yana so ne da dukkan zuciyarsa, ruhinsa. Sannan in ya tsani abu to tsana ce mai zafi. Jinjina kai ta yi bayan ta gama jin jawabi a kansa, cikin son sake sanin abu ta ce, to amma menene ya sa ya raina mahaifinsa har haka? Taɓe baki Maryam ta yi, maybe Allah ne ya kama sa ta hanyar yin amfani da Haidar. Haidar mutumin kirki ne, sai dai fa in yana gaban babansu za ki sha mamaki in kika ga yanda yake masa magana kai tsaye, sai kin ji kina tantama a kansa. Kuma wallahi iya mahaifinsa ne kawai yake yi wa haka. Sam Allah bai ɗaga masa tsoro ko shakkarsa ba. Hajji Hauwa dai ta ce Allah ne ya kama baba, shi ya sa ya haifi Haidar domin ya ji zafin yadda mutane suke ji. Nan ma ta jinjina kai ta kuma yi tana faɗawa nan ma jinjina kai ta kuma yi tana faɗawa duniyar tunani. Wato in ta fahimta Haidar ne kaɗai yake iya challenging ɗin ɗan gaske a cikin gidan nan. Lallai kam wannan gidan drama ne. To masu sauraro, mu haɗu da ku a episode na gaba.